Allah ya kaddara ya aiko da wakili. Zan yi amfani da wannan dama in kira shi wakilin Mai Martaba Sarki domin ya gabatar da saƙon sarki da kuma sanya albarka daga bakin Mai Martaba Sarkin Zazzau. Allah ya ƙara ma sarki lafiya. To, kamar yadda na ce, da Allah ya haƙuri, ga wani taimakon an samu yanzu daga mai girma Garkuwan Zazzau Babba, Alhaji Sani Dauda ASD. Shi ma yanzu ya ba da gudunmawa ta ₦500,000. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmed El Rufa'i, da mai ɗakin sa wanda suke wannan guri, mai girma shugaban wannan taro, Justice Ishaq U. Bello, wanda yake zaune tare da mu, mai girma Sanata Uba Sani, mai ba gwamna shawara a ɓangaren siyasa, mai girma shugaban musabaka na wannan jiha, Dr. Bello Abdulkadir Salakin Zazzau, chairman na wannan local government wanda yake zaune a nan gurin, jarumai tare da sauran ciyamomi wanda suka rako shi. Na ga mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Makera a zaune a wannan guri, Liman, Honorable Liman, tare da sauran 'yan majalisu, sarakunanmu da suke zaune a wannan gurin, manyan malamai, a dakatai, jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma Mai Martaba Sarkin Zazzau ya ce in wakilce shi a wannan taro kamar yadda aka saba duk shekara, kuma abubuwan da ya saba yi duk shekara na ɓoye yana yi na ɓoye, na fili kuma shi ne wanda za a yi yau a wannan guri. Cikin wannan abu wanda yake a fili shine duk shekara ana naɗa gwarzo da gwarzuwa, a sa musu riga, a sa musu alkyabba da rawani da kuma wasu abubuwa wanda duk ake yi, wanda in Allah ya so ya da mai girma gwamna idan ya announcing gwarzo da gwarzuwa din, za mu gabatar da wannan. To amma ya ce in jawo hankalinmu gaba ɗaya bisa kan wannan abu da kuma gyaran wannan guri wanda shi shugaban musabaka ya yi magana a wannan guri, wanda shi kuma Sheikh Almanar ya yi bayani na tunanin gyaran wannan waje. Shekara da shekaru muna ganin wannan gini, wanda Ubangiji Allah ya albarkaci wannan ginin saboda ana karatun Alkur'ani a gurin. In ba da haka ba, guri ya zauna shekara da shekaru ba gyara, ai kila ma da yanzu ya rushe. To amma saboda albarkacin karatun Alkur'ani da ake yi da abubuwa da ake tabbatarwa ake aikata na addini a wannan guri, Ubangiji Allah sa wannan guri na tsaye har yanzu. To amma kullum fa akwai abu ɗaya. Shi malam ya yi magana, ya ce yana son, ana son a ga print, shine ka saya share ɗinka, kamar ka je banki ne ko wani guri ka sai share, kana jiran ka riƙa ganin irin riban da yake kawo maka ko da yaushe. Wannan ka sai wannan share a nan fa, a lahira ne fa za ka gan shi, can ne za ka kwashi wannan riban gaba ɗaya. To wannan bai tsaya ga malam kawai ba. An ce malam, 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 eh, malam ya zo, kuma gaskiya malam an sani agogo ne. Tabbas insha Allah na tabbatar da malam zai wani abu. To amma malam kawai ake so ya kwashi ladan? Mu fa an ce ka ga mai zuciya ne buki, ba mai dukiya. Malam dai na san yana da zuciya ne, zuciyan yi yake da shi. To a nan gurin kuma akwai masu zuciya, akwai masu dukiya, su ba tuntube su ba. Da wannan muke jawo hankali, muke kira da jama'a a nan gurin, don Allah dan Annabi kowa ya ƙoƙari ya dubi wannan guri da idon rahama, shi ma ya sa nashi share don a kwashi ladan gobe kiyama. A wannan ɗan takaitaccen jawabi zan dakata nan don kada cika mu da surutai, domin lokaci ya kawo jiki. Can gaba kuma za mu sake dawowa don naɗa gwarzo da gwarzuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wakilin Mai Martaba. Wakilin Mai Martaba kenan ya gabatar da jawabinsa a wannan wuri. Da wannan ne kafin in gayyaci shi jagoran shugabanmu Ba a wannan taron, a jihar Kaduna baki ɗaya kwata, Khadimul Islam, ko kuma ce Khadimul Qur'an, Malam Nasir Ahmad El-Rufai. Kafin malam in bashi wannan na'ura, ina so in nuna wa Malam Nasir wasu abubuwa. Idan ka duba wannan ɗakin taro, za ka ga cewa duka akwai ramuka. Malam Tukur ya manta bai gani ba. Zafi yana nema ya tindike ba wuri. Kuma gaba ɗaya gine-ginen wurin nan, kamar yadda kake sabunta ma'aikatu da wuraren aikin ma'aikata da sauran cibiyoyin gwamnatin jihar Kaduna, mu ma muna miƙo maka ƙoƙon bara, amma ta hannun mai baka shawara kan harkokin siyasa. Kafin nan, ina son gaya wa mahalartan wannan taro, tun da ake sauka Alkur'ani mai girma, kun taɓa ganin 'yan majalisa sun rako gwamna? Kun taɓa ganin shugabannin ƙananan hukumomi sun rako gwamna? Kamar yadda wakili mai martaba ya faɗa, to ba gwamna kaɗai za mu tura wa aiki ya ciccika mu, ya haskaka mu, ya gyara mana wuri ba. Kuma shugabannin ƙananan hukumomi, muna miƙo muku ƙoƙon bara, kamar yadda mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara kan harkokin siyasa ya ba da nashi gudunmawa. Amma kafin ku ba da gudunmawa, bari in gabatar da waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi. Akwai shugaban ƙaramar hukumar Makarfi, Alhaji Kabir Mayere. Kuma muna tare da shugaban ƙaramar hukumar Kubau, Alhaji Aliyu Ancau, wanda muke tare da su a wannan wuri. Hakimai da kuke wannan wuri, kuma muna sauraren ku. Kun ga garkuwan Zazzau babba ya ba da gudunmawa kuma ya daɗe yana ba da. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, ga mu gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Sarkin Zazzau da wakilan shi hakiman masarautar Zazzau da ke nan gaba ɗaya, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, sauran shugabannin ƙananan hukumomi da ke nan, mai girma Honorable Yusuf Liman, ɗan majalisa na jiha na wannan mazaɓa, 'yan uwana da muke aiki da su a gwamnatin jihar Kaduna, shugabanni, manyan malamai, almajirai da al'umma musulunci da ke nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko ina son in fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Kuma ina neman afuwanku domin mun zo wannan taro latti, mun sa mutane sun jira da yawa. Wani taron muka je ya ɗan ɗauki lokaci, a yi mana afuwa. To, ban sani ba, an bani sunayen gwarzo da gwarzuwa faɗa, ina jin zan faɗa a ƙarshe, zai miƙa ma mai girma mai wakiltan mai martaba shi hakimin Makera domin ya gama aikin. So zan faɗa a ƙarshe, amma gashi ina da sunayensu, na sani ku ba ku sani ba. Alhamdulillah. To ina son ɗan tsokaci kaɗan kan maganganun da aka yi. Kamar yadda na sha faɗa, duk wani taro da za a yi na ilimi, mu a wannan gwamnati ta jihar Kaduna muna iyakan ƙoƙarinmu mu tabbatar mun zo wannan taro domin mu ga abin da ake kuma mu yi godiya. Domin hakkin ilmantar da yaranmu maza da mata a tsarin mulki na ƙasa da demokradiyya da muke yana kan gwamnati. Saboda haka duk ƙungiyoyi da attajirai da almajirai da sarakuna wanda suka rage ma gwamnati nauyi suna yin wannan, dole ne gwamnati ta zo ta musu godiya. Saboda Abin da ya kawo ni nan shine in gode ma shugabanni da attajirai da suke ba da gudunmawa a wannan aiki, da malaman da suke karantar da yaran nan, da waɗanda suka yi musabaƙan, da su ɗaliban. Dole mu gode musu domin wannan nauyi ne bisa gwamnati, amma alhamdulillah aka samu bayin Allah masu kishi, masu kishin ƙasa, masu kishin musulunci suna yi. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara ƙarfafa muku, ya kuma ba ku hanyoyi da za ku ci gaba da wannan aiki wanda babban jihadi ne ko a musulunci. Shi ya sa na ce dole ne in zo wannan taro domin a matsayina na shugaban duk ma'aikatan gwamnatin jihar Kaduna in zo muku godiya. Na biyu, Imam Tukur ya yi maganan amfanin karatun Ƙur'ani, ya yi maganan amfanin ilimi, ya yi maganan nauyin da Allah ya ɗora ma iyaye da shugabanni da kuma mu da muke gwamnati na ilmantar da yara da musu tarbiyya. Wannan haƙƙun gaskiya ne. Abinda kuma ya ƙare da shi ya ce, idan da mutane na da ilimin Ƙur'ani, da wasu abubuwa na asha da ake yi, daga sace-sace zuwa sara suka zuwa satan shanu da sauran ta'addanci, ƙila in ba a daina ba gaba ɗaya zai ragu. Wannan gaskiya ne. Zan ba ku ɗan labari ɗaya wanda na gani ban daɗe da shiga gidan gwamnati a gwamnan jihar Kaduna. Akwai yara ko matasa 35 da aka kama, ko suna satan shanu, ko suna fashi da makamai, ko suna satan mutane. Sai na ce bari in je in gansu, me yasa suke haka? Na zauna da su, na yi wurin awa 2 da su. Na farko, dukkansu Fulani ne. Na biyu, dukkansu shekarunsu tsakanin 18 zuwa 30 da ɗan kai. Amma abin da ya ban mamaki na uku shi ne, wasunsu ko Hausa ba su iya ba, sai Fillanci. To na fara tambayansu, tunda dai shi Ƙur'anul Karim a cikin Larabci muke karanta shi, muke haddace shi. Sai na tambayi ɗaya kowanne cikinsu ya karanta min Fatiha. Wallahi cikin mutum 35, uku ne kawai suka iya karanta Fatiha. Mutumin da ya balaga ko ya wuce, bai da ilimin addini, bai da ilimi na boko, bai da wata sana'a, meye ba zai iya ba? Kuma irin 'yan sara suka da muka yi doka aka fara kama su, dukkansu in aka tsaya aka bincika sai aka babu ilimin, babu karatu. Wasu sun iya karanta Fatiha da Kul A'uzu kawai, babu dai karatu. Abin da ya sa na faɗa muku wannan labarin, shugabanni da malamai da ke nan, shine matsalolin da muke samu na tsaro, tun daga irin su sara suka har zuwa babban matsalan Boko Haram. Wallahi, wallahi, rashin karatun Ƙur'ani, rashin karatun fiƙihu da sunna, rashin karatun abubuwan da suka kamata, wallahi su suka kawo su. Saboda haka babban abin da ke gabanmu, mu shugabanni, shugabannin siyasa da sarakuna da shugabannin addini, shine mu ƙarfafa karatu da tarbiyya na addinin musulunci. Idan muka yi haka, insha Allah, cikin 'yan shekaru, ban ce cikin shekara ɗaya biyu ba, amma cikin shekara 10 zuwa 20, 30, za a samu wasu irin musulmi ba irin waɗanda muke gani yanzu ba, suna cewa su musulmi ne, amma musulmin baka. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka wa'azin Imam Tukur gaskiya ne. Kuma mu da muke gwamnati da ake kama waɗannan mutane, wani lokaci muna ɗaukan lokaci mu bincike su, muna ganin haka. Allah ya sauwaƙe. Duk shaye-shayen da sace-sacen nan, duk rashin tsoron Allah, rashin ilimi na addini, rashin karanta Ƙur'ani ya shiga zuciyar mutum, shi yake kawo su.
A ci gaba da aikin da ake na haɗa kan musulmi, na haɗa kan al'umma, na wa'azi da ake ma al'umman su zauna lafiya, su yi haƙuri da juna. Allah subhanahu wata'ala ya yi mu iri-iri daban-daban, harsuna daban, addinai daban. Inda Allah ya so dukan mu zama musulmi, wannan yana cikin Qur'ani. Ba zan zama almajiri kaman ku ina karatu ba, domin ni ɗan siyasa ne, aikin gwamnati kawai na sani. Ni ba malam ɗin na Malam Aminu Kano ne, ba na karatu ba. Amma dukan mun san haka. Idan Allah ya so duk al'umma da ya halitta su zama musulmi, da yi musulmi, amma ya yi mu daban-daban don mu fahimci juna. Saboda haka dole ne a wannan jiha, a Najeriya gaba ɗaya, mu ci gaba da haƙuri da juna kuma mu zauna lafiya, domin zaman lafiyan nan shine zai kawo ci gaba. Amma wannan zaman lafiya bai ce a'a a zauna a zalunci waɗanda suka fi yawa domin a faranta waɗanda ba su da yawa. Mu wannan gwamnatin muna iyakan ƙoƙarinmu mu bi rantsuwan da muka yi na mai adalci da kuma tarbiyyan da aka ba mu tun daga gida da kuma karatun da muka yi da nauyin da addinin Musulunci ya ɗora mana da irin tsarin mulki wanda Umar bin Khattab ya fara a Madina, shine muke ƙoƙarin bi. To wannan adalci, kowa a yi adalci, da musulmi da wanda ba musulmi ba za mu yi masa adalci. Amma ba za mu yadda don kai ka fi ihu, don kai ka fi ƙorafi, mu ɗauki hakkin wani mu baka ba. Abin da muke yi kenan. Wasu daga al'ummarmu sun gane, wasu ba su gane ba, amma kullum muna godiya ga malamai da almajirai domin goyon baya da addu'a da ake mana, da addu'a da ake ma shugabanmu Buhari, da kuma shawarwari da ake bamu. Malamai da yawa a nan suna zuwa su same ni su ce wannan abu da ake ba daidai ba, a gyara. Waɗanda za mu bayani muna yi, waɗanda muka ga eh gaskiya ne ba daidai ba ne muna gyarawa. Wasu daga cikin sun san haka, amma ba abu ba ne wanda muke fitowa rediyo mu faɗa. Abinda kullum nake roƙo shugabanmu malamai shine don Allah don Annabi, duk lokacin da aka mun kauce hanya a gaya mana, domin mutum tara ne bai cika goma, babu wanda ya san komi 100%. Allah ya ba mu shugabanci, amma shugabancin nan da ya ba mu ba ya ba mu ba ne don mun fi kowa sani ko mun fi kowa iyawa, ya ba mu ne ya gwada imanin mu. Ku za ku iya taimaka mana kuna nuna mana lokacin da muka karkace, kuma ba mu taɓa faɗa ko muka yi fushi da wani ba don ya ce a'a abin da kuka yi ba daidai ba. Wanda za mu yi bayani muna yi, wanda za mu gyara muna yi. Waɗanda suke mana haka Allah ya saka musu da alheri. Ina roƙon ku a ci gaba da yin wannan. To a ƙarshe an yi maganganu da dama, an nemi taimako. Na ji daɗi da ɗan uwana Malam Uba Sani ya ɗauki alƙawarin zai sai ma wannan center mota. Gyaran wannan wuri da sauransu za mu duba, kuma idan Allah ya yarda zan duba idan zan iya yi daga nawa kuɗin, tunda ni ban da kuɗi kamar Uba Sani. Shi yana ɗan kasuwanci, yana siyasa, ni ko yanzu wurin shekara 10 na daina wani business, ina cikin gwamnati. Amma ina da abokai masu kuɗi wanda irin wannan aiki sadakatul jariya ne wanda na tabbata za su yi. Za mu turo mutane a zauna da shugabanni na center ɗin a gani wanda gyare-gyare ake buƙata. Misali, ana zaune nan, na ga Sheikh can yana ta haka, nan wurin ya kamata a yi a sa air conditioner ba fanka. Saboda haka za a yi insha Allah. Za a duba kuma in Allah ya yarda za mu iya kan ƙoƙarin mu tattaro 'yan uwa da abokan arziki in abin ya fi ƙarfin mu a yi. To a ƙarshe ina so ba da gudunmawa ga duk waɗanda ɗalibai da suka zo wannan karatu da waɗanda suka yi musabaka. Zan ba da gudunmawar naira miliyan 2 domin a ba su kuɗin mota su koma lafiya. Da wannan ina son in gode muku duka da kuka zo nan, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. To kafin in zauna zan faɗi sunan wadda ita ce ta na ɗaya izifi 60 cikin mata, Sannan zan faɗi sunan shi gwarzo wanda ya na ɗaya a maza. An bani takardan dan zan. Rukunin mata, wadda ta na ɗaya wurin karatu haddan izifi 60 tare da tafsiri ita ce Aishatu Suleiman Ilyas daga Kaduna South Local Government. So ita ce gwarzuwa kenan wanda mai martaba, wakilin mai martaba Sarki Hakimin Makera zai manaɗi. Wanda kuma ya na ɗaya a cikin maza izifi 60 tare da tafsiri shine Umar Muhammad Kabir. Umar Muhammad Kabir daga ƙaramin hukumar Igabi. Allah ya musu albarka, Allah ya muku albarka gaba ɗaya, Allah ya sa yadda kuka yi na ɗaya a jihar Kaduna za ku yi na ɗaya a Najeriya, kuma in ma an fita ƙasashen waje za ku yi na ɗaya a duniya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dama na faɗa muku cewa daga wannan lokaci matsaloli na wannan cibiya ya ƙare, sai dai ya zama tarihi a riƙa tuna da shi. Malam Nasiru Ahmad El-Rufai kenan da ake ce mashi Khadimul Qur'an, kuma ya zo domin ya inganta wannan cibiya ta musabakar karatu Alƙur'ani mai girma. Bari mu je ga abokin aiki na a wannan aiki da muke yi.
To, alhamdulillah, mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi, kuma taimako gashi nan yana ta zuwa. Zan yi amfani da wannan dama in sanar da cewa shugaban zama na wannan taro namu na yau, kuma mai girma Kuliyan Zazzau, babban alkali, ainihin Justice Ishaq Bello, shi ma ya ba da tashi gudunmawa ta kuɗi ₦500,000, cewa waɗanda za su tafiya zuwa Gombe in Allah ya kai mu lokaci, to a yi amfani da wannan a sha ruwa. Sannan zan yi amfani da wannan dama, mai girma gwamna, sauran manyan baƙi, in sanar da gudunmawa wanda wannan kwamiti ya samu daga al'umman musulmi tun fara ainihin wannan musabaka. Akwai Wamban Lere, Alhaji Hashim Umar, da Madakin Lere, Sule Umar, sun bayar da alkur'anai mai girma, alkur'anai da kuma sauran littattafai na karatu. Hajiya Aishatu Lere ta ba da kuɗi ₦5,000. Hajiya Hadiza Dabo ₦5,000.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da Allah muna roƙon kowa ya tsaya inda yake. Kasancewa mai girma gwamna yana da taro, to muna ganin zai shiga nan ya gaishe da iyaye mata haka, daga nan za a ba shi uzuri, a yi haƙuri. Asali ya kamata ya bar nan 12 da wani abu ne, amma yanzu har ƙarfe 1. To muna roƙon kowa ya tsaya a inda yake. Mun san ɗaliban Alƙur'ani da biyayya, kowa zai gan shi zai wuce nan ya shiga mu raka shi, kuma mai martaba ya naɗi, daga nan kuma kowa ya tafi. Da Allah a yi haƙuri, kowa ya zauna a inda yake, kowa ya tsaya a inda yake.
Cikin natsuwa kamar yadda aka roƙe mu, insha Allah ta'ala mai girma gwamna zai zagaya don ya gaisa da jama'a kuma ya ci gaba da sauran nauyi da yake kansa. Muna sanar da gudunmawa wanda wannan kwamiti ta samu daga al'ummar musulmi. Akwai Wamban Lere Alhaji Bashir Umar da kuma Madakin Lere, wanda shi ma sun haɗu sun ba da alƙur'anai da kuma sauran littattafai na addinin Musulunci. Akwai Hajiya Aisha Lere ₦5,000, Hajiya Hadiza Dabo ₦5,000, Hajiya Maryam Dabo ₦2,000, Hajiya Rabi Sani ₦1,000, Hajiya Murja Aliyu ₦10,000, sai Hajiya Habiba da Hajiya Mai Sarari da Hajiya Fatima sun ba da atamfofi yadi 10. Wani bawan Allah ya ba da atamfa guda ɗaya, Hajiya Maryam ta ba da ₦1,000. Justice Bashir Sambo, iyalan gidan Justice Bashir.